Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Bayan su Binish, Bebin Bebi da Zee sun samu matsala da matar gidan, da farko Zee sai ta yi niyyar komawa wurin mamanta, amma sai ta fasa saboda sun shaƙu sosai da su Binish, sai kawai suka nemi su Amila suka sanar da su halin da ake ciki. Ita sai Amila ta ce su dawo gidansu, amma sai suka ƙi komawa saboda yadda suka fahimci babu shiri tsakaninta da mahaifiyarta. Da ƙyar dai suka yarda suka yi kwana 2 a gidan suna neman inda za su koma. Suna haka kwatsam sai wata mata mai suna Hajjamama ta bayyana a rayuwarsu. Hajjamama ta ɗan manyanta, amma tana da ƙwarewa sosai a rayuwa, sannan mafaɗaciya ce. Ta karɓe su a gidanta da hannu bibbiyu, inda ta fara koya musu dabarun rayuwa da yadda za su iya tsira a cikin wannan duniyar mai cike da haɗari. Hajjamama ta koya musu faɗa da dabarun dambe domin su kare kansu daga dukkan wani hari da ƙungiya ko wasu maƙiya za su iya kai musu. Ta yi musu wa'azi game da ƙarfin zuciya, haɗin kai da muhimmancin kiyaye sirri. A hankali Binish da su Amila, saboda bayan komawarsu gurin Hajjamama sai Amila ma ta taho da kayanta ta dawo gidan, Ameka ma haka. Duk tare suka fara fahimtar cewa ba kawai za su dogara da jarumtaka ba ne, sai dai dole su koyi yadda za su kasance masu ƙarfin jiki da na hankali. Hajjamama ta zama uwar gida mai tausayi amma mai tsatsauran ra'ayi, wadda take jagorantar su zuwa ga sabon babi na rayuwa. Rayuwa a gidan Hajjamama ta kasance daban, duk da tsufarta tana da ƙarfi da nutsuwa kamar bata san gajiya ba. Binish, Baby, Zee, Amila da Ameka suka fara sabuwar rayuwa ƙarƙashin kulawarta. Kullum da sassafe Hajjamama tana tashin su ne cike da hargowa tana faɗin, "Ku tashi, rayuwa ba ta jiran mai bacci." Ta koya musu yadda ake faɗa, yadda ake gudu da sauri, yadda ake kare kai da dabarun rabuwa da haɗari. Ba tare da motsin zuciya ba, ta canja rayuwarsu zuwa masu nutsuwa da iya tsayawa akan ƙafafunsu. Duk lokacin da Binish ke kokawa, Hajjamama takan ce, "Kin sha wahala a rayuwa, to ki mai da waccan wahalar makami, kada ta zama rauni a gare ki, kin ji?" A daidai wannan lokacin kowannensu ya fara fuskantar sauyi. Barazana ta fi ƙwarewa wajen tunani da shiryawa, sannan akwai ta da son kwalliya domin 'yar wanka ce. Anti Babba kuma mai kuzari ce da barkwanci wadda ke kwantar da hankalin kowa, sannan duk ta fi su ƙarfi. Amila ta fi kowa fahimta da kuma juriya, sannan ta wani fannin tana da ɗan saurin fushi kaɗan. Binish kuwa ta fara girma cikin hangen nesa da ƙarfin hali. Tana iya ɗaukar nauyin kowa. Bebin Bebi yanzu ne ta fara girma. Tana kama da ƙaramar 'yar jaruma wadda ke iya fahimtar abubuwa fiye da shekarunta. Sai dai akwai saurin kuka da shagwaɓa saboda ita ce ƙarama, duk sun fi kulawa da ita, sai abin da take so suke mata. Shi ya sa ta tashi cikin gata a cikinsu. Rayuwarsu tana tafiya daidai, makaranta, aiki na lokaci-lokaci da taimakon mutane kamar yadda Hajjamama ta koya musu. Amma a hankali suka fara lura da wasu abubuwa game da Hajjamama. Tana yawan zuwa cikin dare ta dawo da jaka ko akwatunan da ba a san abin da ke ciki ba. Duk lokacin da suka tambaye ta sai ta fusata ko ta canja zancen. Tana da wasu masu kiranta da ba sa kama da mutane masu alkhairi. Binish da Zee suka fara zargin akwai wani abu da Hajjamama ke ɓoyewa. Sai dai da suka yi ƙoƙarin bincike, Hajjamama ta gano su ta kuma sauya takunta. Sai wata rana suka dawo daga makaranta suka tarar da gidan shiru, suna ta sallama ko motsi babu. Binish ta tura ƙofar ɗakin Hajjamama amma babu kowa. A saman gado suka ga an bar wata ƙaramar leda akwai saƙo a ciki. "Na bar muku gida da waɗannan kuɗin domin ku fara sabuwar rayuwa. Kada ku neme ni, na fi so ku manta da ni. Ku kula da kanku, na bar ku lafiya. Ni ce taku HM." Zee ce ta ɗauki jakar ta duba, kuɗi ne masu yawa. Binish ta zube a ƙasa tana kallon ɗakin, zuciyarta na bugawa. Ta gudu wallahi, amma me take ɓoyewa to, me ta tsere daga gare shi? Gaskiya akwai wani abu. Tun daga wannan rana rayuwarsu ta sauya gaba ɗaya, Binish ta zama 'yar gida. Zee da Amila suka shiga kulawa da gida domin ga kuɗi, sun ci gaba da makaranta amma zuciyarsu cike da tambayoyi. Mai Hajjamama take yi a ɓoye? Menene ya tilasta mata barinsa haka? Shin za ta dawo ko ba za ta dawo ba su manta da ita kamar yadda ta faɗa? Kullum cikin zuba idanu suke yi ko Hajjamama za ta dawo.
Amma makonni suka wuce babu labari babu saƙo. Haka dai suka manta da ita suka haƙura. Kuɗin da Hajjamama ta bari ba ƙarami ba ne. Sai suka fara tsara yadda za su yi amfani da su. Amila ta ba da shawarar su fara ƙaramin sana'a su zuba jari domin su riƙa dogaro da kai. Su Zai da Amila suka fara siyar da kayan kwalliya da turare a makaranta. Binish da Zee suka buɗe shagon snacks da kayan karatu kusa da makaranta. Baby kuma tana kulawa da bayanan kuɗi da ƙididdiga. A hankali sana'ar su ta fara haɓaka, sun tara kuɗi cikin watanni, ba su daɗe ba kuma sai suka yanke shawarar barin garin, suka tattara kayansu bayan sun siyar da gidan da Hajjamama ta bar musu, duk suka haɗa kuɗin suka bar garin. A Kano suka yada zango, suka sayi mota daidai su don zirga-zirga. Rayuwarsu ba ta rasa ƙalubale, amma dai sun saba da juriyarsu. Idan matsala ta zo, za su haɗu su tattauna. Idan rashin kuɗi ko wani haɗari ya taso, za su haɗa kai su fuskance shi. Duk wani mai son ya cutar da ɗayansu yakan gamu da su gaba ɗaya. A haka muka ci gaba da gina rayuwarmu a hankali. Mun gina rayuwa mai cike da amana, tausayi da ci gaba. Gaba ɗayanmu ba mu taso tare da iyayenmu ba, kuma dukkaninmu ba mu da alaƙa ta jini. Mun gina dangantaka da juna da ta fita kowace irin 'yan uwa ƙarfi. Ba mu da komai, amma muna da juna. Kuma idan muna tare, babu abin da zai hana mu mu kai inda muke so. Insha Allah, muna mafarkin cikar burinmu zai zama gaskiya insha Allah. Ko da Binish ta kammala bada wannan labarin nata, sai ta fara kallon fuskokin mutanen da ke falon. Mahaifiyarsu Fatima ta rushe da kuka. Jin yadda 'ya'yan nata suka rayu da ƙarfin hali, hakan ya taɓa mata zuciya. Ammi da Ummaye kuwa sai sharar hawaye suke yi, cike da tausayi da kuma mamakin irin gwagwarmayar da Binish ta sha. Maryam ta jinjina kai tana faɗin, "Wallahi Binish, ke ba kawaici ba ne kawai, ke garkuwa ce." Muhad ya ɗan yi murmushi yana jinjina kai duk da kasancewarsa namiji, amma hakan ya bashi mamaki. A hankali ya ce, "Na taɓa jin labarai masu sosa zuciya, amma wannan ya fi komai ƙarfin zuciya da darasi." Binish ta limshe idanu tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na gode da kuka saurare ni, sannan wannan labarin ba don a tausaya min ba ne, sai don ku gane cewa duk wahalar rayuwa da tsanani ba ta hana mutum zama wani abu." Sai kawai daga bayan labule aka hangi motsi kamar mutum na nannaɗe. Yana laɓe da ƙofar falo, Zice ta hangi irin juyawar ƙafarsa cikin sauri ta ce, "Wanda ya ce ba shi da lokacin jin labari, amma ya tsaya ya saurara tun daga farko har ƙarshe." Binish ta zare idanu, zuciyarta na ɗan bugawa, cike da mamaki ta ce, "Arke?" Anti Babba ta saki dariya ta ce, "Shi ma dai zuciyarsa ta taɓu, sai dai jarumta ta ɓoye ta." A can ƙofar falo, Arke yana ja da baya cikin nutsuwa, a hankali ya fice daga falon, yana maimaita kalmarta a zuciya. Wannan labari ba don a tausaya mata ba ne, sai don mutum ya gane darajar juriya. Bai shiga falon ba, amma zuciyarsa cike take da sabon tunani. Wannan ba Binish ɗin da ya saba ganin ta bace, wacce ke faɗa da shi cikin gardama, wannan wata Binish ce da ta fuskanci rayuwa, ta jure kuma ta tsira da mutunci. Amina ce ta kalli gurin sai ta ga fitarsa, hakan ya sa ta tashi don ta yi saurin dubawa, amma tana dubawa bata gan shi ba har ya bar gurin gaba ɗaya. Sai ta dawo ciki kawai. Bayan nan suka ci gaba da tattaunawa, kowa cike da tausayinsu gaba ɗaya. Kiran sallah ne ya tashe su, duk sai suka shiga ɗakuna don gabatar da sallolinsu. Shi kuma Mohad sai ya fita don zuwa masallaci da ke kusa da su. Yana fita ya ga Arke a jikin mota, ya harɗe hannuwa a ƙirji yana kallon guri ɗaya. Ƙarasawa Mohad ya yi kusa da shi sannan ya ce, "Mu je mu yi sallah ko?" Ba tare da Arke ya kalle shi ba, bare ya yi masa magana, sai kawai ya yi gaba ya nufi hanyar fita. Shi ma Mohad bai ce masa komai ba, ya bi bayansa suka fice daga gidan. Bayan kowa ya watse daga falon sakamakon fashin sallah da Binish take yi, sai kawai ta zauna ita kaɗai a falon, kafin daga bisani ta tashi ta koma kusa da tagar falo tana kallon waje. Hasken rana yana kaɗawa a cikin ɗakin. Zuciyarta na cike da tunani, bata yarda Arke na jin ta ba har yanzu. Amma wani sanyi ne ya ratsa ranta, kamar an fahimce ta. Tana gurin har su Arke suka shigo gidan. Tunda suka shigo take bin fuskarsa da kallo, amma bata iya fahimtar halin da yake ciki ba, saboda kullum fuskarsa a haɗe take kamar an masa albishir da wuta. Kafin su ƙarasa shigowa falon, sai kawai ya juya ya koma gurin motar, bai shigo falon ba. Ganin Muhad zai shigo ya sa Binish ta yi saurin komawa kan kujera ta zauna. Tana zama Muhad ya shigo falon da sallama ɗauke a bakinsa. Ta amsa masa, ganinta a falon ya sa shi faɗaɗa murmushi a kan fuskarsa yana ƙarasa zama tare da cewa, "A'a, jarumar jarumai, keke kaɗai?" Ɗan murmushi ta saki za ta yi magana kenan sai ga su Ammi sun fito, hakan ya sa bata bashi amsa ba. Maryam ce ta kalli Binish tare da cewa, Ko za ku ɗan je ku yo mana cefane mu ɗora girki, don na ga gidan babu abubuwan buƙata, kar a yi ta zama da yunwa ko? Kafin ma Binish ta bada amsa, Muhad ya ce, "A'a, ba sai kun wahalar da kanku ba, kawai mu je mu yi oda, kowa sai ya faɗi me yake so, in ya so sai a siyo dukkan abin da kuke buƙata, zuwa dare sai ku yi girkin." Ammi ta ce, "Eh, hakan ma yayi, gwanda a yi oda ɗin kawai." Maryam ta ce, "To shikenan, duk yanda kuka ce daidai ne." Muhad ne ya miƙe ya ce bari su je su dawo. Su kuma sai suka zauna zaman jiransu. Bayan kowa ya dawo falon aka ɗora hira daga inda aka tsaya. Suna nan zaune har su Muhad suka dawo shi da Arke, suka shigo da ledoji da take away, abinci kala-kala suka siyo, nan suka barbaje shi tare da ɗauko tire gwanin ban sha'awa. Manyan suka haɗu guri ɗaya, ‘yan matan ma suka haɗu guri ɗaya. Arke kuwa suna ajiyewa ya ɗauki nasa ya fita ya koma cikin mota. Muhad kuwa da yake da sauƙin kai bai ɗauki duniya da gammo ba, sai ya yi zamansa a falon. Bayan sun gama cin abinci, Muhad ya ce Binish da ɗaya daga cikinsu su shirya, sai su je a siyo abubuwan da suke buƙata. Ba ɓata lokaci suka shiga duk suka shirya. Sannan suka fito tare da Muhad da Amila. Suna fitowa Muhad ya shiga driver seat, Arke yana ɗaya gefen. Dama a nan ya zauna ya ci abinci. Su kuma Binish da Amila suka shiga baya. Sai da suka zo dab da gate ɗin sai Muhad ya kalli Arke ya ce, "Dan buɗe mana gate ɗin mana." Ba tare da Arke ya kalle shi ba ya ce, "I'm not a gate man." Daman ya sani, sai kawai ya rabu da shi ya fita ya je ya buɗe gate ɗin, ya sake dawowa ya shiga, ya fita da motar ya kuma rufewa, sannan ya ja suka tafi. Babban guri ya kai su suka kwaso kayayyaki masu yawan gaske sannan suka dawo gida. Sai dai abin mamaki wannan karan babu abin da ya shiga tsakanin Tom and Jerry. Dan Arke ko kallon ta bai yi ba, ya wani share ta kamar mai gaba da ita. Ita ma ganin hakan sai bata bi ta kansa ba, ta rabu da shi har suka je suka dawo ko ufan basu ce wa juna ba. Sai dai su yi da Muhad da Amila, shi kam babu wanda ya kula a cikin su kamar mai ciwon baki. Bayan sun shiga gidan sai suka fito duk don shiga da kayayyakin. Amila ce ta fara kwasar nata ta yi gaba, sai Muhad ma ya kwashi nasa. Binish na bayan boot ɗin ita ma za ta kwashi ragowar kayan da suka rage, tana kwasowa ta zo wucewa kayan suka zube. Wata ledar ta fashe kayan ciki suka tarwatse, tsugunnawa ta yi ta shiga kwashewa, ta zo ɗaukar wani abu ta ga kamar mutum a gabanta. Tun daga kan ƙafarsa ta shiga bi da kallo har ta miƙe daga tsugunnan da take yi. Suna fuskantar juna. Su biyun suka tsaya suna kallon juna, babu wanda ya fara magana tsawon lokaci, sai daga bisani Binish ta ɗan numfasa tare da sake kallonsa sannan ta ce, "Ni kam na ji kamar akwai wani mutum da ke laɓe yana sauraro na ɗazu. Na san kana waje, ko ka ga mutumin da ya shigo mana ya yi mana laɓe? Don mun duba ba mu gan shi ba, dama na ce zan tambaye ka tunda kai kana cikin mota." Arke ta ƙasan ido yake kallonta, sai dai ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai da ya gama jan ajin nasa tana tsaye ta kafe shi da idanu sannan ya ce, "Da akwai, sai dai bai ji komai ba. Ko da ya ji ma bai ce komai ba kuma ba zai ce ba." Suka kalli juna cikin shiru kafin Binish ta ce, Ni dama ban ce ya ce ba, kawai dai ina neman na san ko wane ne. Tun lokacin ya kamata ki fito ki ga ko wane ne, yanzu ya riga da ya wuce, ban san sunansa ba kuma ban ga fuskarsa ba, saboda ba shi da amfani a gurina, ba hurumina ba ne." Tana shirin magana sai aka kira Binish daga ciki, Muhad ya leƙo yana sake kiranta. Hakan ya sa ta yi sauri ta tsugunna ta ƙarasa kwashe kayanta tana kwasa kuma ta yi gaba. Arke ne ya tsaya a gun yana kallon bayanta. Wata sabuwa ce ta fara tasowa tsakanin zuciyar Arke da Binish. Bayan ta shiga cikin gidan, su Muhad na tambayar ta me ta tsaya yi, sai kawai ta ce, "Na tambaye shi ne ko ya ga wanda ya yi mana laɓe ɗazu, amma bai bani amsa ba." Yawancin su sai da abin ya ba su dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Daga nan suka shirya komai, bayan sallar la'asar suka ɗora abinci, ana magariba suna gamawa. Daga nan kowa ya yi sallah, aka zauna aka kuma cin abinci tare. Wannan karan ma Arke na falon, sai dai ba wanda ya kula, abincinsa kawai yake ci. Bayan sun gama aka yi sallar isha'i, daga nan kuma Ammi ta ce su tafi gida. A lokacin ma Fahima bata bi su ba don ta yi aure ta tare a cikin five star. Haka suka tafi gida ita da Arke da Muhad. Cikin shiru da ‘yar damuwar labarin su Binish, dukkaninsu ba su da walwala, zuciyoyinsu cike da nauyi da tunani iri-iri. A gidan ma ba su samu damar tattaunawa ba, kowa ya nufi ɓangaren da yake ya kwanta. Arke ne ya shiga ɗaki ya zauna na ɗan lokaci yana tunani. Bayan ya gama komai ya kwanta, amma bacci bai zo masa ba, sai ya fara tunanin labarin da Binish ta bashi, abubuwan da suka faru a rayuwarta.
Zuciyarsa ta fara taɓarɓarewa, yana ƙoƙarin fahimtar yadda zai shiga cikin rayuwarta don ya taimaka mata, amma bai san ta ina zai fara ba. Hannayensa ya riƙe sosai a jikin gado, yana murɗawa da tunanin yadda zai iya zama ginshiƙi a gare ta ba tare da an fahimce shi ba. Cikin zuciyarsa akwai fata da ƙoƙarin gyara abubuwa, amma tsoron rashin nasara na nan yana damunsa. Kasa kwanciya ya yi, yana ta faman zagaye-zagaye, yana tunanin abin da ya ji, yanda ya ganta tana faɗin labarin da dukkan zuciyarta ba tare da kuka ba, ba tare da rawar murya ba. Sai ƙarfin hali tsagwaransa, wannan ya dame shi sosai ya kuma rikitar da shi. Binish ba yarinyar da nake tunani ba ce, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Ina ma a ce ban fita daga falon ba, ina ma a ce na zauna na kalle ta da ido ina sauraron ta kai tsaye. Nazari ya rufe masa zuciya, a karon farko Arke ya gane akwai wani abu a zuciyarsa da yake kaucewa, girmamawa da ɗaurewar zuciya zuwa ga Binish. A haka ya kwanta da ƙyar, duk da baccin ma da ya ɗanyi, ya yi shi ne cike da tunani, da safe ma ya farka cikin damuwa. Zuciyarsa cike da tunanin labarin Binish, yana ganin dole ne ya fara taimaka mata, amma bai san ta ina zai fara ba. Ya fito daga ɗakinsa sai kawai ya shiga ɓangaren Muhad. Duk da yana tunanin ta ya zai fara yi masa maganar, haka dai ya shiga. Yana shiga ya ga Muhad na ta shirye-shirye da alama fita zai yi. A hankali ya ce, "Ina zuwa kuma?" Muhad ya kalle shi sannan ya ce, "Har ka manta da taron da za a yi, kai baka shirya ba kenan ko? Kuma ka san daga nan za su iya cewa mu koma Legas, ya kamata ka shirya da wuri." Arke dafe kansa yayi dan shi shaf ya ma manta da wannan batun. Cike da ‘yar damuwa ya ce, "Ba zan samu damar zuwa ba, dukkan abin da ake ciki ka sanar da ni." Muhad ya ce, "Saboda me?" "Kawai na gaji ne." Muhad bai takura masa ba, dan ya san halinsa, babban taro ma wani lokacin baya zuwa, ballantana wannan. Sai kawai ya ci gaba da shirinsa. Duk da yana mamakin menene ya kawo shi ɗakinsa, shi da baya shigowa in dai ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, amma sai ya rabu da shi har ya ƙarasa yana shirin fita, ganin dai Arke ɗin tsaye har lokacin bai ce komai ba, kuma bai da niyyar fita, hakan ya sa ya ɗan dakata tare da cewa, "Kai kuma lafiya? Ka shigo baka ce min komai ba, gashi har zan fita." Shiru Arke yayi bai ce komai ba, dan yana tunanin ta yaya zai fara maganar, me ma zai ce masa. Muhad har ya gaji da tsayuwa ya buɗe ƙofa zai fita. Sai lokacin nan ya tsinkayo muryar Arke yana cewa, "Ta yaya zan iya zuwa kusa da Mumu? Ina son taimaka mata, amma ban san ta ina zan fara ba." Cak Muhad ya tsaya tare da mamakin jin wannan tambayar daga bakin Arke. A hankali ya juyo ya kalli Arke don tabbatar da shi ɗin ne ko kuwa dai. Duk da bai kamata ya yi mamakin hakan ba don ya san hakan zai faru. Sai da mamakin ya gama sakinsa sannan ya dawo da baya zuwa gurin Arke ya ce, "Da gaske kake wannan maganar?" Jinjina masa kai Arke ya yi ba tare da ya ce komai ba. Sai Muhad ya shiga murmusawa sannan ya kalle shi ya ce, "In dai da gaske kake, to dole sai ka fara da nuna kulawa a hankali, ka ba ta lokaci, ba kowa ne zai iya shiga rayuwarta ba, musamman a irin halin da take ciki." Arke shiru ya yi, ya san wannan shine abu mafi kyau, amma kuma abu ne mai wahala ya iya yin hakan, amma dai zai kuma yin tunani a kai. "Ka yi shiru baka ce komai ba?" Muhad ɗin ya tambaye shi. Miƙewa Arke ya yi sannan ya ce, "Za mu kuma maganar daga baya, yanzu ka je kar ka makara." Yana kaiwa nan ya yi gaba abinsa ba tare da ya jira amsarsa ba. Da kallo kawai Muhad ya bi shi yana mamakin wannan halin nasa. Shi fa ya zo mai da maganar, amma jiyar da ya nuna daga ƙarshe ma ya fice ya bar shi, da wannan tunanin shi ma ya fice daga ɓangaren. A ɓangaren su Binish kuwa, washe gari bayan sun tashi sun yi dukkan abin da ya kamata, sun yi breakfast. Duk suna zaune a falo, Fatima ta zauna kusa da 'ya'yanta tana kallon su da ƙauna da kulawa ta musamman. Wannan rana ta zama wata rana ta haɗin kai da farin ciki a gare su. Fatima ta shirya musu abinci na musamman da kanta, ta ce kowa ya huta, girkinta za a ci a yau. Kuma tana so yau kowa ya zauna a gida, babu wanda zai fita. Sun yi hira sosai, sun yi wasa da dariya tare da jin daɗin kasancewa da juna. Wannan lokacin ya zama wata kariya ta zuciya ga kowa. Duk da ƙalubalen da suke fuskanta, wannan rana ta nuna musu cewa har yanzu suna da juna da goyon baya, kuma wannan ne zai ba su ƙarfin gwiwa don ci gaba. Fatima ta nuna musu cewa komai zai tafi daidai idan suka tsaya tare, kuma ta yi alƙawarin zama a gefensu har su samu nasara a rayuwa. Shi ko Alhaji Ɗan Ijje bayan ya baro gidan zuciyarsa cike da mamaki da ɗan rikicewa, yana tafiya cikin motarsa ya dafe haɓarsa.
Yana sake tunanin maganganun Maryam, amma har yanzu ya kasa fasalta yadda zai fahimci maganar. Da wannan tunanin ya ƙarasa gida, bayan ya shiga ya yi fakin ɗin motarsa, sai ya buɗe ya sabo Bilal a kafaɗa, ya shigar da shi ciki har ɗakinsa ya kai shi ya kwantar da shi a saman gado, sannan ya zauna a kusa da shi yana kallon yaron nasa. Tabbas ya san ba asiri ba ne, amma dai yana mamakin yadda ɗansa ya fara son yarinyar nan, amma zai yi duk yadda zai yi ya dawo da yarinyar nan gidan nan saboda farin cikin ɗansa, ba zai ci gaba da kallonsa cikin wani hali ba. Zuciyarsa ta yi nauyi sosai. Ya sha yin abubuwa a rayuwa. Ya saba da haɗuwa da talakawa, amma bai taɓa jin irin yadda ya ji lokacin da Maryam ta gama gaya masa magana ba, da kuma Amila, kamar akwai wani abu daban a tare da ita, kuma idan ɗansa Bilal na son bebi, me hakan yake nufi? A fili kuma ya ce, ta yaya zan bar ɗana ya auri 'yar aiki? 'Yar aikin ma 'yar aikin gidansa kuma 'yar talakawa, wannan ai tozarci ne. Duk da ya gansa a cikin gidan tsohon gwamna, amma ya tabbatar nan ɗin ma aiki suke yi. Saboda da ba 'ya'yan talakawa ba ne da ba su zo yin aiki a gidansa ba, amma kuma menene alakarsa da Maryam da ta gaya masa wannan maganganun? Duk yadda aka yi ta san wane ne shi, to amma shi me yasa bai san wace ce ita ba? Dole ya koma gidan yanzu ba sai an jima ba, ko dan ya sake jin wace ce wannan matar. A lokacin da ya fito ya bar gidan, sai da ya fara biyawa wani waje, sannan da yamma likis wajen magariba ya koma gidan, amma ko da ya je sai ake sanar da shi ai sun bar gidan, kuma babu wanda ya gaya musu inda suka tafi. Haka ya dawo zuciyarsa a dagule. Ko da ya koma gida sai da ya leƙa ɗakin Bilal, kuma har lokacin bai tashi daga bacci ba. Bai yi mamaki ba don idan da sabo ya riga da ya saba da wannan baccin, sai kawai ya juya ya koma ɗakinsa. Bai daɗe da fita ba Bilal ya farka daga bacci. Yana buɗe ido ya gan shi a kan gadonsa, da sauri ya fara dube-dube kamar yana neman wani abu. Tashi ya sanya takalmansa. Fuska ɗauke da shagwaɓa yana murza idanu, ya ce, "Bebin bebi, ina take?" Ya furta da raunin murya, ya fito daga ɗakin da sauri ya nufi ɗakin mahaifinsa Alhaji Ɗan Ijje, wanda ke zaune a falo yana shan shayi. Bilal ya ƙwalla masa kira. Alhaji Ɗan Ijje sai kawai ya zuba masa idanu ba tare da ya ce komai ba. Sai da Bilal ya ƙarasa shigowa, sannan idonsa na kansa ya ce, "Lafiya Bilal, me ya taso da kai haka?" Bilal ya kudindine fuska, hawaye na cika masa ido, ya ce, "Daddy, ina take? Dama baka ɗauko ta ba, yanzu ina tashi na gabata nan. Daddy, wallahi sai ka kai ni wajen bebin bebi. Ni ma fa ina son ta." Alhaji ya ƙura wa ɗansa idanu cikin mamaki da damuwa, kamar yana so ya ce masa a'a, amma yanda Bilal ɗin ke rawar murya da hawaye ya sa ya shiga cikin wani yanayi na tausayi da rauni. A ransa ya ce, anya kuwa yaron nan yana cikin hayyacinsa? Ba sai an nema masa magani ba kuwa? Sai kawai ganin Bilal ya durƙusa a ƙasa yana shirin saka kuka da ƙarfi. Ya ce, "Daddy, wallahi idan baka kai ni ba, ba zan ci abinci ba, wallahi sai dai na mutu, ka ji ma na rantse." Alhaji Ɗan Ijje ya dafe kansa da damuwa, zuciyarsa na harbawa, ya rasa yadda zai yi. Ko dai ya kai yaron nan gurin bebin bebi ne domin ya huce, ko kuma ya sha wahalar da zai iya jawo masa matsalar lafiya, wanda hakan kuma ba zai taɓa yi masa daɗi ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "To shikenan, bari in duba inda suka tafi. Zan kai ka idan hakan zai sa ka yi shiru." Bilal ya miƙe da sauri da annuri a fuskarsa yana murmushin jin daɗi sannan ya ce, "Yauwa daddy na, na san kai ne daddy mafi soyuwa a gare ni. Na san babu abin da zan nema a gurinka in rasa." Ɗan Ijje ya dafe ƙirji yana jin ciwo daga ciki. A ransa ya ce, "Ni ko ina zan kai shi yanzu? Kuma idan na kai me zai faru? Za su yarda su bani ita mu taho tare? Anya hakan zai yiwu kuwa?" Ɗan numfasawa ya yi, ya ɗan ɗaga wayarsa ya kira wani daga cikin yaransa da yake amfani da shi a ɓoye wajen bibiyar mutane da neman bayani. Ko da ya ɗaga, cikin murya mai nauyi Alhaji ya ce da shi, "Akwai wata yarinya da ta yi aiki a gidan nan. To ɗazu an samu matsala sun bar gidan, daga nan sun je gidan tsohon gwamna, to amma daga nan ban san inda suka sake komawa ba. Ina so ka bincika min inda suka sauka, ban san inda suka nufa ba. Amma dai akwai tabbacin suna cikin garin nan, kuma ina so kafin yamma ka bani cikakken rahoto." Yaron ya amsa da "To Alhaji," sannan ya kashe wayar. A gefe guda kuwa Bilal na gefe yana goge ƙwalla. Yana ƙarewa mahaifinsa kallo cike da annuri kamar wanda aka bawa sabuwar mota. Sannan ya ce, "Daddy, cewa ne idan muka je sai ka bar ni in yi magana da ita kai tsaye, kar ka tsaya ka tsoma mana baki." Alhaji Ɗan Ijje ya kalle shi ta gefen ido ya ce, "Ka fara ganin ta kafin ka yi shirin aure."
Bilal ya yi dariya a shagwabe yana ce masa, "Ai ni da ita kawai ya rage domin ita nake so." Da ƙyar ya lallaba Bilal ya ci abinci, shi kuma ya ci gaba da jiran rahoton, zuciyarsa cike da tunani. Shi kuwa Bilal ya kasa zama guri ɗaya, yana shiga ɗaki yana fita, yana tambayar lokaci, yana ƙididdigar mintuna. Bayan wasu awanni sai ɗan Ijje ya sake kiran wayar yaron, ko da ya ɗauka sai ya ce suna kan bincike ne. Sai dai sun samu damar ganawa da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan. A ranar har ɗan Ijje ya yi wa Bilal wayo ya yi bacci don bai samu wani information ba. Washe gari tun kafin Bilal ya farka, ɗan Ijje ya kira wani likita ya zo har gida ya yi wa Bilal allurar bacci don baya so ya tashi ya kuma yi masa maganar da bai da amsa idan ya tambaye shi. Ya fi so har sai ya samu labarin inda suke sannan zai tashe shi. Sai wajen ƙarfe 3 sannan yaron ya kira ɗan Ijje da labarin sun gano gidan. Sannan ya tura masa address ɗin. Alhaji ɗan Ijje ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan, a shirya mota, kafin la'asar za mu tafi." Zuciyarsa na harbawa da tambaya, shin da gaske zai kai ɗansa ya gana da ‘'yar da bai san komai game da asalinta ba? Da wannan tunanin ya je ya tashi Bilal. Sai da ya sa Salma da ke zaune a gidan har yanzu ta kawo masa abinci ya ci. Ya shirya cikin sauri don albishir ɗin da dadinsa ya yi masa na cewa za su je can gurin nata. Da yammaci sosai bayan an yi sallah, Alhaji ɗan Ijje da Bilal suka hau mota. Bilal na sanye da sabuwar shadda, ya sha turare kamar ana shirin kai shi wajen ɗaurin aure. Alhaji kuwa ko da ya fita da fuska mai kama da nutsuwa, amma zuciyarsa cike take da ƙulle-ƙullen tambayoyi. Motar na tafiya a hankali cikin unguwar da ba kowa ya saba shiga ba, inda su bebin bebi ke zama kenan, har motar ta tsaya a gaban gidan. Alhaji ɗan Ijje ya ce, "Kar ka fito da gaggawa, ka bari mu ga yadda za a karɓe mu." Bilal ya matsa gaban gilashin motar yana leƙa cikin gidan ya ce, "Daddy, a'a wallahi, ni dai kawai ka kai na mu shiga tare." Alhaji ya sauka a hankali yana ƙoƙarin ɗaure fuska, ya kalli Bilal yana cewa, "Shikenan, zo mu shiga ciki." Cikin rawar jiki da farin ciki Bilal ya sauka yana ta gyara rigarsa sai ka ce wani cikakken mutum. Ƙwanƙwasa gidan suka yi amma shiru, ba a buɗe ba. Ganin 'yar ƙaramar ƙofa a buɗe sai kawai suka tura suka shiga kai tsaye. Sai da suka shiga cikin gidan suka nufi cikin falon inda su Fatima da sauran suke a zazzaune. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.